أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
An tuna dai ana cikin bayanin annabawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko kamar guda 10 wanda ya sa su a cikin wannan sura da suna suratul anbiya. A mun yi bayanan wasu daga ciki, musamman jiya mun yi bayanin a kisar annabi Ayyuba, inda Allah subhanahu wata'ala ya jarraba shi da rashin lafiya, kuma rashin lafiya ta yi tsanani har ta kai an samu abubuwa waɗanda suke mutane masu suka guje shi, aka fitar da shi daga gari kamar yadda dai bayani ya zo, kuma aka kai an ƙaurace masa duka baki ɗaya sai matarsa. Matan nan tasa ita ta ci gaba da ɗawainiya da shi har dai zan ta je ta wa aiki ta zo ta ba ta samu abin da za ta ba shi. Ranar ta tafi wajen aikin nan ta je ta bida ta bida ba ta samu ba, har aka gwada mata cewa ta ɗebi wani yanki daga cikin gashin kanta ta sayar sannan ta samu abin da za ta bashi. Dama al'adarsa duk sanda aka zo da wani ta zo da abinci sai ya tambaye ta, yau kuma ina kika samu wannan, saboda tsantsani da gudun ka aje a ci wani abin da bai dace ba duk da ba a lafiya. Ranar ta ce mai to yau dai ba abin na yi na yi ban samu ba, wani yanki daga gashin kaina na ɗiba na sayar, na zo aka ba ni kuɗi, aka ba ni abinci wanda mu za mu ci. Sai ce to gaskiya ba zai ci wannan abinci ba, kuma ya rantse ya mata faɗa ya mata faɗa ya ce kuma har ma sai ya hukunta ta, sai mata bulala 100 saboda wannan abincin da ta kame wanda ba ingantacce ba shi a ganinsa. Shine Allah yake gaya mana yana cewa wa khudh bi yadika rijsan faradhib bihi wa la tahnas inna wajadnahu sabira. Da aka warkar da shi ya samu lafiya, to rantsuwar da kai kace za ka yi matar ka bulala 100, to ka ɗauki tsumangi guda 100 a ɗaure su ne kamar tsintsiya, kada ke ɗaure tsintsiya, kan ka ɗaure su zai mata bugu ɗaya, shi ke na kamar bulala 100, kaga an samu sauƙi. To kan da ganin shi ne jiya ba mu istidrakin sa ba a cikin abin da kuma gashi aya ta kawo shi.
نعم.
To shi kuma mun yi bayanin annabi Idrisa da Zulkifl da Isma'il da Idrisa da Zulkifl, aka ce dukkan suna cikin masu haƙuri kuma Allah ya sa su cikin rahamarsa. A yanzu kuma za mu tashi Zannun, shine annabi Yunusa ma'abucin kihi. Wa Zannun, ka tuna Zannun in zahaba lokacin da ya tafi magariba yana mai fushi da qaumihi ga mutanensa garbanan alaihi, yana mai Ma kasa dan abin da ya gogayya minhum daga gare su, ya yi da su su imani suka kiya. Ya masa alƙawarin cewa azaba za ta zo tunda sun kiya, sai azabar ta taho. To da azabar ta taho, sai kuma an umarta an ce ya fita ya je daga garin. Da ya fita daga garin, yana ce yana sauraron hadari baki ya gangamo za a yi masa azaba, kawai sai ga ta yaye. Su kuma koma suka yi zuwa ga Allah. Ba zana Allah na kadira alai, sai ya zaci ba za mu hukunta masa ba. An ce ba wai ya zaci ba za mu ba ikon mu ba zai kai ba zai amfani da shi ba, ko ba za mu yi iko kansa ba. Wannan ba haka ake nufi ba. Ba zan sai ya zaci Allah na kadira alaihi, ba za mu hukunta masa ba. A can Qur'ani ya cewa man qadira alaihi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kaga wannan hukuntawa ne ba na iko ba ne. Na kadira alaihi, ba za mu hukunta ma kadaina abin da muka hukunta min hafsihi daga tsare shi da muke fi baɗan rubuci cikin kifi aunare ga alaihi, ko kuma hukunta gare shi bi zalika da wannan fanada da muka tsare cikin cikin kifin nan, sai ya riƙa kiran mu, yana kira zulmati cikin dubbai, zulmatin laili duhun dare, wa zulmatil bahri da duhun kogi, wa zulmatil badanil huti da cikin cikin kifi. Yace Allah ilaha illa anta, lalle ba wani Allah sai kai, subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, inni kuntu, ni na zama min zalimina daga azzalime.
في ذهابي من بين القوم
Fi zahabi cikin tafiya da na yi ba da tsakanin mutane na ba da izini ba.
بلا إذن.
Da ya gaya masu cewa azaba za ta zo, da azaba ta taho sai ta kauce, sai ga ta yaye. Su kuma ba taɓa samun mutane ba, kamar da Allah ke gaya mana a can cikin suratul Hud ne ko cikin suratul Yunus ne, cikin suratul Yunus ne yake cewa falawla kana qaryatun amana fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Ba wasu mutanen da azaban mata taho suka kaskantar da kai suka koma zuwa wurin Allah, aka yaye azabar, sai dai mutanen Yunus. Lokacin da suka imani sai muka yaye masu azaba ta kunyata cikin rayuwar duniya, muka ji sai su daɗi ya zuwa ƙarshen lokacinsu. Shi yana can yana hangen azaba ta zo, azaba ta zo, sai ga azaba ta yaye, ba abin da ya faru. Su kuma an ce suka tattaru wuri ɗaya, fili ɗaya, maza da mata da dabbobi da tsuntsayensu, duk mutum abin da ya mallaka sai dole shi aka taru wani hili na daban. Mace ta aje ɗanta nan daban, ita ta tafi wuri daban, yara masu shan nono aka aje su wuri daban, iyayen suka tafi wuri daban, tumaki da dabbobi aka aje su wuri daban, iyayen daban, ƴaƴan daban. Uwa na kukan ɗanta, ɗa na kukan uwarshi, dabba na kukan ɗanta, akuya na kukan ɗanta. Su kuma suka yi ta kuka, suka mai da kai wurin Allah, suka yi ta tuba, suka yi ta Allah mun tuba, Allah ka yaye mana wannan azaba kar ta sauko. Sai ga azaba ta yaye. Shi kuma al'adar mutanensa ya sani duk mutumin da ya masa ƙarya ya ce abu zai faru bai faru ba, ko an yi abu kaza abun bai faru ba, in dai suka samu mutum da ƙarya, to in ya koma hukuncin sa kisa. To sai da tsoron haka. Abinda aka so sannan tunda annabi ne ya saurari ya Allah zai ci ba ga ya ce hasanatul abrari sai ya ji mukarrabina. Mu in mutum ya san za a kashe shi, in yadda ya bar wurin to ya kyautata, an kyautata ya gudu, ba san ka zauna ka ce ka zauna a kashe ka. Amma shi da yawan nan saboda shi annabi ne, kamata ya yi ya haƙuri ya jira umarni daga Allah. To da ya tafi sai ya samu jirgin ruwa bakin gulbi, sai ya hau. Da ya hau ruwan nan yana shirin a kai shi wani gari ya gudu ma daga wurin ya tsaye. Da su al'ada jirgi nasu na wannan mutanen, idan mutum ya hau ana da iya an jirgin ya tsaya, to an san akwai wata matsala. Jirgi ya kama tangadi, ba iska ba komai, amma jirgin ruwa ya nemi zai ki. Masu jirgin ruwan nan suka ce mu al'adar jirgin mu, in muka ga wannan matsala ta same shi, to cikinsa akwai wani mutum mai sabon Allah, ko kuma mutumin da ya gudo ya bar iyayensa, ko bawa ne ya gudo ya bar mai gidansa, akwai dai dalili. Shikenan sai wanda ya san haka yake, ka a halaka mu baki da ya tashi Daga jirgin nan tun da jirgi a haka baki ɗaya da mutanen da ke cikin shi, wanda shi ɗaya a rasa shi. A Annabi Yunus da ya shiru, an ce a wani ƙauli da suke wannan magana sai ya tashi ya ce ni ne, ni da taho ba izini. Sai tashi kawai ya tsunduma kan cikin jirgi. A wani ƙauli aka yi ƙura, aka ce ƙura suka yi, sai ta fara hannunsa, ya ce kai, wannan ba dai shi ba ne, an yi dai kuskure, annabin Allah ne, ai ba yadda za a ce irin wannan abu ya faru gare shi. Aka sake da biyu ta fada kansa, aka sake da biyu ta fada, ya ce kai, abokin jayayya shi ne, ya tashi ya fada ya shiga cikin jirgi ya tsunduma kanshi ciki. Wanda ya tashi tsakar teku ya shiga ciki, ai kaga sai an sai abin da Allah ya yana shiga sai kifi ya haɗe shi. Falai ta kama hulhutu wa huwa mulim. Haka suratul Safat ta ce sai kifi ya haɗe shi. Falawla annahu kana minal musabbihin la labisa fi badanihi ila yawmi yub'asun. Bai da ya gama tasbihin nan yana yi, to da ya zauna a cikin wannan cikin kihi ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar tashin kiyama, da wannan kihin zai zama kabarinsa. Sannan Yunus ya fada ya shiga cikin wannan jirgi, wannan ruwa. Da ya shiga cikin jirgin ruwan nan sai kifi ya haɗe shi. An ce shi ma kihin haɗiya biyu aka yi, da wannan kihin ya haɗe shi, shi kuma wanda ya shi girma sai ya haɗe shi. Shi yasa aka ce fanada fi zulmati, ga duhun ruwa, shi ruwa ba inda ya ruwa duhu, ruwa na da duhu, ya shiga can cikin ƙwarai da gaske, kuma ga dare, kuma ga shi ana cikin cikin kifi. Sai ya ji su kifanyan nan suna tasbihi, suna ta tasbihi. Dama Qur'ani ya gaya mana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Sai ya ji tasbihi, dan ke annabi ne, Allah ya sanar da shi, sai ya ji tasbihin suna yi, shi ma sai ya kama, sai Allah ya sa mai ilhama, ya riga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa maimaita. Allah ya gaya mana falawla annahu kana min al-musabbihin la labisa fi badanihi ila yawmi yub'asun. Da ya kama tasbihin nan sai kihi ya dan ciwon ciki ya gama shaka, sai kuma Allah ya sa ya hito gaba bakin gaba, ya hito kawai sai ya amayo shi. Dama sai Allah ya mai aike shi, wannan ajiya ce muka baka. Masu tafsiri, yadda ka diba tafsirai sai su ce sai Allah sai kihin ya zama wakafi gare shi. Haka ne ko? Shi kuma na mutum Islam sai ce sai ya zama masallaci gare shi. Ya ce a ce masallaci ya yi ladabi da a ce kurkuku. To shi sai rubuta sai ce sai ya zama masallaci, ya zama masallacin shi. Ai kaga can ma a cikin diwani sai ce wa aina duwa min za wa aina kalimuhu wa aina alladhina ja wa masjiduhu al-hut. To ko cikin tafsirin nasa haka ya rubuta. Sai ce sai ya zama masallaci, tunda ana sallah ana tasbihi ya zama masallaci. Don kurkuku ai bai samun damar sallah, bai samun abin da ko. Wala mutum da sai ce sai zai masallaci, ya ce a ce masallaci ya yi ladabi kan annabi da a ce kurkuku. Saboda haka sai ya zama wannan ya zama masallaci gare shi. Shi ne ya ta tasbihi, sai kihin nan ya zo ya amayo shi. Falta falta amuru falawla annahu kana min al-musabbihin la labisa fi badanihi ila yawm fa nabasnahu bil ara'i wa huwa saqim. Allah ya sai muka jeho shi a daji, amma sanda aka jeho shi ya zan kamar jariri sabon haihuwa. Yanzu jariri sabon haihuwa ya kaga bai da ƙarfi ko? To da aka jeho shi bakin daji, to al'ada suna da wasu kudaje masu kamar sauro. To akwai wani icce wanda ake ce mai gadi, fa nabasnahu bil ara'i wa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Sai muka fito mashi da wata itaciya, malamai suna cewa kamar dogon kada, amma dai ana ce mata sunan ta yaqtin kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambace ta. Ita wannan itaciya tana zuwa sai ta yi mai ganye, ta yi mai inuwa. Da ta mai inuwa sai Allah ya ko barewa ta zo da safe ya tsotsi nonon ta ya sha, da maraice ta zo ya sha nonon ta. Ga wannan itaciya ta ne mai inuwa har ya samu lafiya, jikin shi karfinsa ya dawo. Sannan Allah sake maida shi wurin su. Fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu, muka tura shi zuwa mutum 100,000 ko sama ga 100,000. Fa amanu fa mata'nahum ila hin. To saboda haka shi Annabi Yunus wannan ita ce kissarsa. A falawla annahu kana, baicin da ya zama shi minal musabbihina, a fanadi bi zulmati, sai ya kira cikin duhun nan ya ce Allah ilaha illa anta, ya ce ba wani Allah sai kai, subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, ni ina daga cikin waɗanda suka zalunci kawunan su ba tare da izini ba, na tafi ba tare da an man izini ba. Tafiya ba izini ba ta da daɗi. Annabawa suna samun izini daga Allah, sahabbai suna samun izini.
Yana samun izini daga iyayensa ko daga magabatansa. Duk mutumin da ya tafi ba izini, to kaga ko malaman fiqh sun rubuta cikin littafansu, sun nuna ko sallah ta same bai yin ƙasar, ko yunwa ta same bai cin mushi, ko azumi yake ake yayi wahala bai shan ruwa saboda tafiyar shi ta sabo shi saboda a bi safari ko na da ya gudu ya bar iyayensa. Saboda haka su sabai ma sai Allah ya masa izini, ya masa kuduba, ya ce kasa saki inna bal ladina amanu billahi wa rasuli wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yastazinu inna alladhina yastazunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza stazanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum. To saboda haka ana so za a yi tafiya, sahabbai Allah ya hana ana zanne tare da manzon Allah mutum kawai ya tashi ya tafiya, ko ka tashi ka tai wani wuri ba ka gaya manzon Allah a lalle ne ka tafi. Kuma an gaya mana cewa in ana wani abin kirki kamar yanzu nan muna zaune, sai wani larura ta same ka za ka tashi ka tafi. To su sahabbai yadda suke sai su dan nuna manzon Allah, to in manzon Allah ya daga masa hannu to sai su tashi su tafi. To duk abin da ka bi izini ana wani aikin alheri sai ka bi izini sannan za ka tafi. To wannan abin da ake na aikin alheri na saboda ka bi izini ka tafi, duk abin da ake na samun alheri ladan da ake rubuta masa kana cikin wannan alheri. Amma in ka tashi ka tafi ba tare da izini ba, to abin da ka tafi da shi ya yanke shi kenan. Saboda haka tafiya ba izini ba ta da kyau ko kaɗan. Gashi annabi Yunusa ya tafi ba tare da izini ba, gashi ya haɗu da matsala. Wanda ke son alheri ko da ya za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi yana cewa idza arada ahadukum safaran falyuwaddi ikhwanahu fa inna Allaha ja'ilun fi du'aihim albaraka. Yace in ɗayan ku ya tashi zai yi tafiya to yayi ban kwana da ƴan uwansa. Lalla in Allah kai zan yi tafiya, zan yi tafiya, to sai su ce Allah ya kiyaye, Allah sa a dawo lafiya. Amma kawai sai ka tashi ka tafi kamar kai ke da kanka. Tana yawa wanda yin nan baka sani ba abin da zai faru kusa da yin nan. Amma in kai ban kwana aka ce Allah sa alheri, Allah sa a dawo lafiya, manzo Allah ya ce Allah zai sa albarka a cikin wannan tafiya, wannan addu'a ta. Sayyidina Umar zai yi tafiya zuwa Umra, da ya tashi zai tafi sai ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi ina son zan yi tafiya zuwa Umra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to la tansa na fi du'a ya Umar. Umar kada ka mance in ka je Makka duk addu'o'in da kake ka sa mu ciki, mu ma sa mu cikin addu'a. Umar sai fashe da kuka ya ce ya Rasulullahi ni zan ma addu'a. Ya ce wannan abun da annabi ya ce kai in mance da shi cikin addu'a ta. Ya ce ko ne ba ta ma da na tuno da wannan magana sai in ji na huci. Ya ce wannan abu na ji daɗin shi. Annabi kamata ni annabi ya dibe ni shi kai in mance da shi cikin addu'a. Kaga shi ana ban kwana. In za ka je wurin ibada ko wurin kasuwa ko wajen wani abu ka tai wannan ma da za ka yi za ka tafi a ce Allah ba da sa'a, Allah sa da wani ai ba kamar alheri ba ne. Sai Allah sa a samu sa'a ya samu, amma sai ka ga saboda isa ai wani abu ne ba kawai sai in wani ma sai ka tambayi iyalin shi ma bai san inda suka ba. A saboda haka ana buƙatan ai ko shi alqur'ani duk abubuwan da yake bayyana mana fa ana bayyana mana idan mu koyi. Kaga ya tafi ba tare da izini ba an samu matsala. Ashe in ba a so a samu matsala in za a yi tafiya a neman izini ƙwarai da gaske. To muna fatan Allah ya taimake mu a bisa bin abubuwan da aka ce. Sai mu dan duba shi inda yake ta mugariba.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka karɓa mashi wannan addu'a da ya riƙa yi, ya shiga cikin kuncin rayuwa sai muka ansa masa. Fastajabna lahu, sai muka ansa mai wa najjaynahu, muka tseratar da shi mai gammi daga wannan damuwar bitilkal kalimati, saboda wannan kalmomin da ya riƙa faɗa. Wa kazalika kama najjaynahu, kamar da muka tsere da annabi Yunusa daga cikin wannan kunci da ya samu, nunjil mu'minina, muke tseratar da dukkan mu'minai min karbihin daga bakin cikin su, idza su bina, in suka nemi taimako da mu da ina suka yi addu'a, duk wanda wani abu ya dama ya kama addu'a ya nemi taimako da mu za mu taimaka mashi mu yaye masa. Ai Allah ya kira ni ma yayi ya ce an man yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa ja'alakum khulafa al-ard. Shin wane ne kuka samu wanda ke yaye muku damuwa in mutum ya shiga cikin tsananin buƙata in ya roƙa ya ansa ya biya mashi buƙatar shi? Sai Allah ya ce sai dai shi ai lahu ma Allah ba wani sai Allah. Allah shi ke in mutum ya shiga cikin kuncin rayuwa to sai ya yaye masa. Sai mu dan duba ita wannan kissa ko ya take ko nan da yake cewa mugariba in zahaba mugariba da anna khurujuhu la ay li rabbihi, fushin da yayi Ba wai wani ya fushi da shi ba, fushin da ya yi, ya yi fushi ne saboda Allah. Kuma fushi saboda Allah an ce a yi shi ƙwarai da gaske. Dan fushi da ko nan ma mai Allah ya gaya mana wa yuhibbu lillahi wa yakrahu lahu. Ya fushi saboda ya yi soyayya domin Allah, ya fushi saboda Allah.
لأن خروجه باجتهاد منه
Domin ya tace ƙoƙari ne, shi ganinsa daidai ne.
حين وعدهم بالعذاب.
Yayin da ya mutanensa alƙawari da azaba,
فلما لم ينزل بهم
yayin da ya yi masa alƙawari da azaba sai azaba ba ta sauko ba,
ظن أنه إن بقي بينهم قتلوه.
sai ya ga, sai ya zaci in ya zauna tare da su ko ya koma wurin su, tunda ya masu magana wadda kuma su ya ga abin bai samu ba, su za su kashe shi.
لأنهم كانوا يقتلون كل من ظهر عليه الكذب.
Domin su suna kashe, sun zama suna kashe duk wanda alamar ƙarya ta bayyana gare shi. Inda ka yi magana ta zama ba daidai ba, to sai su kashe ka, haka suke. Qawluhu garbana alaihi ashara bi zalika an na qariya alaihi an na qadira alaihi, ya zaci ba za mu kuntata masa ba, ai na qariya alaihi ma qaraina, ba za mu hukunta gare shi ba abin nan da ya samai bai taba zaton zai samai ba.
أشار بذلك إلى أن معنى أن لن نقدر عليه
Ya yi nuni da wannan ma'anar dai da aka ce ba za mu hukunta abin da muka hukunta gare shi ba,
نقضي عليه بما قضينا
ba za mu yi hukunci gare shi daga abin da muka hukunci da shi ba, daga kaddarawanmu, shi ne hukuncin Allah.
من القدر من القدر، وهو القضاء. والمعنى فظن أننا لا نؤاخذه بخروجه.
Ma'ana dai sai ya zaci mu ba za mu riƙe shi da laifi ba saboda wannan fita da ya kamar dai cin irin cin itacen Annabi Adamu, itacen Annabi Adamu. Au na tsaye alaihi kuma ana na kadira alaihi na zai yi kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa min ibadihi wa yaqdir. Wannan wa yaqdir wannan ita ce ba ya zaci ba mu da iko akan sa ba. Annabi ba yadda zai zaci Allah bai da iko kansa ba. Kamar da faɗa Allah da yake cewa
وقوله تعالى: ومن قدر عليه رزقه،
wanda aka kuntata mai arzikinsa min la min al-qudrati, a ba wai ba yana zaton Allah bai da iko kansa ba ne, wannan ba haka ba ne.
بمعنى الاستدعاء،
Ai ko musulmi ba ma mumini ba ya san Allah na da iko kansa.
بمعنى الاستدعاء
Shine iko gare shi
التي هي ضد العجز.
wanda take kishiyar gajiyawa.
قوله من حبسه في بطن الحوت.
Mai tafsiri Mahalli ya ce da muka riƙe shi cikin, muka tsare shi cikin cikin kifi,
وكان مدة مكثه في بطن الحوت
ya zan muddar zaman shi cikin cikin wannan kifi kwana 40 ne.
40 يوما أو 7 أيام
Wani kauli aka ce kwana 7 ne, wani kauli aka ce kwana 3 ne,
أو 3 أو 4 ساعات.
a'a wani ya ce ma awa 4 ya sa'a 4 ya kawai.
وأوحى الله إلى ذلك الحوت:
Allah ya wa aike zuwa wannan kifin,
لا تأكل له لحما
aka ce to kifi ajiya aka baka, kada ka sake ka taba mai nama,
ولا تهشم له عظما،
kada ka karya mai kashi,
فإنه ليس رزقك،
domin shi ba arzikinka ba ne.
وإنما جعلتك سجنا له.
Cewa dai mun sanya shi masallaci ne, masallaci ne gare shi.
نعم. وحاصل ذلك.
Abin da Maulana Shaykhul Islam ya ce shi kihi mace ce, mace ce, to tana da mai gida, sai bide ta da irin mu'amala ta auratayya, sai ta kiya, ta ce mai kai wata babba ajiya Allah ya kawo mana fa, bai kamata a wani abu da ni cikin wannan lokacin ba, ka bari sai na wannan ajiya da Allah ya kawo mana sai na ajiye ta tukun sannan.
نعم. الله
Ta gaya mijinta haka, bai kamata ya mu'amala ta auratayya da ita ba, ita ba zai kihin kifan.
الله. نعم. نعم.
To hasilin zalika, matabbacin wannan kisa take,
أنه حين غاضب قومه
lokacin da mutanensa suka sha ya samu damuwa, ko lokacin da mutanensa suka fusata shi.
لما لم ينزل بهم العذاب،
An san ko fushi saboda Allah abu ne na daraja, dole ka riƙa fushi. Duk wanda bai da fushi saboda Allah to wannan bai ba mutum, bai cika mutum ba.
نعم، لما لم ينزل بهم العذاب الذي توعدهم به
Yayin da azaba ta sako wurinsa ba wanda ya masa alkawari da ita, sai Annabi Yunusa ya hau ya fita,
خرج فركب سفينة فسارت قليلا.
ya hau Jirgin ruwa. Da aka fara tafiya kaɗan cikin jirgin ruwan nan.
ثم وقفت في لجة البحر.
Sannan kihin nan ya tsaye cikin tsakiyar kogi.
فقال الملاحون:
Sai ma'aikata jirgi suka ce,
هنا عبد آبق من سيده.
nan ba akwai wani bawa wanda ya gudu daga mai gidansa.
تظهره القرعة.
Ko dai ya tashi fita da kansa, ya fidda kansa, ko kuma mai ƙuri'a ƙuri'a ta hidda shi.
فضربوها.
Sai suka saba ƙuri'a.
فخرجت على يونس.
Sai ta fito ga Annabi Yunusa.
فألقوه في البحر.
Sai suka ɗauke shi suka sa cikin kogin nan. A wani ƙauye ma ce aka shi da kansa ya tashi ya zo ya shiga cikin wannan jirgi, ya shiga cikin ruwan.
فابتلعه الحوت.
Sai kihi ya nutse ya haɗe shi.
وهو آت بما يلام عليه من ذهابه للبحر.
Shi ya zo da abin da aka zarge shi da shi saboda ya tafi wajen kogin nan.
وركوبه إياه.
Ya hau kogin nan.
فدعا ربه.
Sai ya kama roƙon mahalicinsa, shine Allahnsa.
فألقاه الحوت في الساحل.
Sai kihin nan ya jeho shi bakin gaba.
ضعيفا.
Yana mai rauni.
وكانت تأتيه غزالة.
An ce barewa ke zuwa wurin shi.
صباحا ومساء.
Safiya da maraice.
فيشرب من لبنها.
Sai sha daga nonon wannan barewa.
حتى قوي.
Har sai da ya ƙarfi.
فرجع إلى قومه.
Sai ya koma zuwa mutanensa.
فآمنوا به جميعا.
Sai suka yi imani da shi baki ɗaya.
قال تعالى: وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Allah madaukakin sarki ya ce, muka aiko shi zuwa mutum 100,000 ko kuma sama ma ga mutum 100,000.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Suka yi imani da shi, kamar ta alahu muka ji yadda su daɗi ilahi na har zuwa lokacin kowa ya mutu gaba, lokacin ajalin shi in ya sai ya mutu. Da ko da ba su yadda ba, da ba su koma wurin Allah ba suka kaskantar da kai Allah ya ɗauke musu wannan azaba, to da gaba ɗaya za a kashe su. Amma yanzu kowa sai lokacin mutuwa shi ya yi sannan ya mutu.
قوله ألا إله إلا أنت.
Sai ya riƙa cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, haka riƙa faɗa. To hada du'a'u, ce kaga wannan addu'a wannan addu'a tana da girma ƙwarai.
عظيم جدا. لاشتماله على التهليل.
Dan ta hada a bisa hailala, ta hada da tasbihi.
والتسبيح. والإقرار بالذنب.
Kuma akwai istighfari a ciki, ta yi nuna akwai ikirari da zunubi a ciki.
ولذا ورد في الحديث: ما من مكروب.
Saboda haka ya zo fil hadisi, cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mai damuwa, wani mai bakin ciki.
يدعو بهذا الدعاء.
Da damuwa ta samu ya riƙa addu'a da wannan addu'a.
إلا استجيب له.
Sai Allah ya yi masa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wata damuwa ta taso ma, wani bakin ciki ya dame ka, ko wata rigima ta same ka, malamai suna cewa ko kai ka jawo rigima. In dai ka riƙa karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, to Allah zai fito ka. Duk rikicin da ya same ka, ko an daure ka, ko kana ganin ya taso, ko ya nuka, kar ka mai to Allah zai warware mashi. Ƙwarai da an tambaye manzo Allah ya ce, ah, ya ce baka ji an ce wa kazalika ne jil mu'minin ba, ai ba shi kadai ba ko.
نعم.
Fasta jabna lahu faka shabna ma bihi min falajjaynahu min al-gham wa kazalika nunjil mu'minina. Duk wani mu'mini ma in ya riƙa yi shi ma Allah zai tsare da shi.
الله الله أكبر.
Akwai guda uku da Malam Islam ya kawo a cikin tafsirinsa. Ya nakalto su ne daga Ja'far Sadiq, jikan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, yana daga cikin imamai guda 12. Shi Ja'far Sadiq. Wannan shi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace fa nada fi zulumati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi Ja'far Sadiq yana daga cikin manyan jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan Sayyidina Hassan da Hussein, kuma yana daga cikin malaman su ƙwarai da gaske. Da ana cewa ma Imam Malik ya yi karatu ne shi Ja'far Sadiq da ƙwarai. Shi ne ake cewa Abu Abdullahi. Za ka je ɗan uwan abokan za mu da abin da suka kwaso sai su ce Abu Abdullahi. Kan ko mu dai da yake abubuwan da suke nuna wasu ba gamsu aka da su ba, amma akwai wanda ana dangana shi da su wanda suke ingantattu sosai ƙwarai da gaske.
نعم.
Shi Ja'far Sadiq radiyallahu anhu yake cewa ina mamaki wanda Allah ya jarraba da abu huɗu, amma kuma ga abu huɗu wanda magani huɗu da Allah ya ba da shi na Alƙur'ani. Mutum ne yake da matsala guda huɗu, to kuma ga magani guda huɗu, to bisa bai amfani da shi.
نعم. نعم.
Yace na farko dai ina mamaki Wanda wata cuta ta sama, liman ibtili bi dhurri, wanda aka jaraba da wata cuta, kai bai samu ya zai tafi ya kiya an ya kula da ya riƙa cewa rabbi anni masani rubbu wa anta arhamur rahimin. Ya riƙa cewa rabbi anni masani rubbu wa anta arhamur rahimin. Wallahu yaqulu, shi kuma Allah kamar na da maka wato baya ta annabi Ayyuba kenan ko anni masani rubbu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.